Ƙyale su su yaƙe ku. Ai kaga cikin mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyar ko shida wanda ya ce Allah ya bashi ba kowane annabi ba, shi ne ya ce nusurtu bi ru'bi masirata shahari. Allah ya bani duk lokacin da za mu yaƙi da kafiri da na kusa inda yake ko ya kusa tsakanina da shi bai wuce wata ɗaya mu haɗu ba, sai tsoro ya kama shi. To kaga nan ya ma wuce wata ɗaya, su Abu Sufyan kawai suka razana suka kasa zuwa. An fa yaƙi manzo Allah su 650, su kuma su 3000, amma gashi kuma suna tsoro a sake haɗuwa a yaƙi saboda mu'jiza da girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ce da ya so sai ya sallada su a kan ku, fala qatalukum, da su yaƙe ku, walakinahu, amma shi Allah, lam yasha, bai so hakan ba, lam yasha'u, bai so hakan ba. Fa alqa, sai ya jefa ar-ru'ba, razana, fi qulubihim, a zuciyan kafirai, kawai suka kasa, su Abu Sufyan suka kasa zuwa. Fa in tazalukum, in sun gudu sun bar ku sun ƙyale ku ba su kawo muku hari ba, fa lam yuqatilukum, ba su kawo hari ba, wa alqaw ilaykum salama, suka nemi ku zauna lafiya a sulhu, ai in qadu, suka mika wuya a sulhu, amma Allahu lakum alaihim sabila. Allah ya ce to ya yafe, bari ku yadda a sulhu, su ba ku addinin ku kuma ku ba su su addinin su dadiƙan hanya bil ahzi. Allah bai da ku riƙe ku kama su kaman bayi ba, wal qatl, Allah bai da kuma ku kashe su ba tunda sun nemi a sulhu. Na'am.
ستجدون آخرين يريدون أن يامنوكم ويامنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Na'am. Allah ya ce satajiduna akharina yuriduna an yamanukum wa yamanu qaumahum kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha fa in lam ya'tazilukum wa yulqu ilaykum as-salama fama ja'ala fa in lam ya'tazilukum. To ka je kai sallah da ce ni ba zan yi ba, to a ba shi kwana 3. Wasu ka ce tunda ya ce ya san wajibi ne shi yasa shi kwana 3, amma da ya ce ya san sallah, shi ai sallah ba dole ba ne. To kaga ya cire wata aya daga cikin ayoyin Qur'ani kenan. An gane ko? Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina. Ya cire cewa sallah wajibi ne, wannan take za a kashe shi, ba maganar murtaddi ba, ya zama kafiri. Shi murtaddi wanda yake yana musulunci sai bar addini, sai a ci to ka koma musuluncinka, in ka ki mun baka kwana 3, in bai koma ba sai a kashe shi. To haka zindiki shi ba a bashi ko kwana ɗaya, an kama shi an tabbata wato kawai zindiki shi an kama shi a kashe shi kawai. To duk wanda yake zai zo cikin mutane ya nuna shi mumini ne, musulmi ne, a sallah da shi, in ya koma ɗaki batun gunki, ba yadda za ku yi ku kama shi, ba zai taɓa bari ba har abada, domin a ɓoye yake yin wancan. Ko ya ce ya tuba, dama ba kwa ganin shi, kila kun sa'a ne kuka kama shi yanzu ayi, to ba zai daina wannan abin ba. Saboda haka ba a karɓar tubansu. Allah ya ce za ku samu waɗansu a cikin su yuriduna an yamanukum, suna so su ba da gaskiya, su bi ku, su nuna muku su mu'minai ne. Wa ya banu qaumahum, kuma za su nuna ma mutanen su su suna tare da su bil kufri za raja'u ilaihim, in sun koma wajen kafirai ɗan uwansu su coci, su kiristanci, su bautan gumaka. Wahum su ne wato Asadu da Gadfana, suna waɗansu ƙabilu ne guda biyu. Kullama ruddu ila fitnati, duk lokacin da aka ja hankalin su zuwa ga shirka, bautan gumaka, sai su amsa, urki su fiha waqa'u ashadda wuqu'in, sai su bi waɗanda suka kira su su zuka bautan gunki tare da su. Fa in lam ya'tazilukum bi tarki qitalikum, duk kuka gane suna haka lokacin ba a saukar da cewa a kama su sun yi zindikai ba ne, to Allah ya ce kuka gane suna haka, wato ba su bar ku ba, bi tarki qitalikum wa lam yulqu ilaykum salama, kuma ba su nemi sulhu da ku ba, wa lam yakuffu aydiyahum, kuma ba su kame hannunsu ba, suna taimakon masu yaƙan ku, har ba suna bauta da tare da su anku. To Allah ya ce fa ku zo mu kun ga wannan ku riƙe su, kuma da su bayi, kuma ku kashe su, waqtuluhum, ka gani ko, ku kashe su. A ina za a kashe su? Allah ce haisu wajadtum saqiftumu, ka kama su ku kashe. Wajadtumuhum wa ulaikum, wato mun ba ku burhana, hujja mubayyana wanda yake bayyane ne, zahiran wanda yake a fili, alaƙa ko kun kashe su ba ku saba ma Allah ba, domin sun zama zindiƙai ɗin kenan ko, alaƙatihim wa wasabihim, kuma ku kama su a matsayin bayi ligadihim, domin sun shirya yaudara shirya Da tabbatar da mu cikin addinin musulunci, la ƙara mana imani da lafiya, babu zama lafiya.